إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wayan zaka muna daren Lahadi ne, daren 22 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2021. Wannan kuma Allah da shine kaset na 726 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wanda littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da ƙiyama. Kuma ana jima da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi wadda ke number 4 Madarkaci Road, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadis makaranta ce da Malam Albani ya gina ta da wasu makarantu da wasu ma'aikatu ƙarshen ta yi kafanta ga da'awarsa da yake zuwa ga tabartin salafus salih, da batan Allah da nufi, Allah tsare kuma ya sa albarka. Idan ba manta ba, cikin littafin na Kitabul Jihadi wasiyar, muna bayani cikin bayani a matattara bayani game da jihadi da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A makon da ya gabata karatun har ya zo inda malam ce babu sam'i wa ta'ati lil imami, babin da zai mana bayani hukuncin ji da da'a ga wanda yake imam. Wannan babin zai mana bayani wajabcin saurare da biya ga wanda duk Allah ya sa zama shine imam ga al'ummar musulmi. In an ce imam ga al'ummar musulmi, abin da ake nufi, an tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, al-Imam Lalaka'i ya rawaito wannan athari din, cewa wane ne imami? Sai ce imam shine wanda al'umma ta haɗu a kansa, wanda duk kowa na cewa wannan shine imam, wannan shine imam, kamar ka ce khalifan da musulmi suka ansa a duniya. A zamanin Sayyidina Abubakar ba wani mai ja cewa ba shine khalifa ba. Sa'ad bin Ubada ne, shi ma na ɗan lokaci ne yi wannan abun nan ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. A lokacin Umar kowa ya sani, dukkan musulmi ake magana, sun yadda waye ga imam na musulmi. Haka lokacin Usmanu aka samu wannan haɗin kai ɗin. Hakan lokacin Aliyu bin Abi Talib aka samu wannan haɗin kai, waye imam? Shine Aliyu ɗan Abi Talib. To inda aka samu turja-turja shine lokacin da aka samu a lokacin Mu'awiya ma an samu haɗin kan, amma da aka zo lokacin Yazidu, to daga nan aka samu ɓallewa. Wasu na ganin bai cancanta ya zama jagoran musulmi ba, da aka ba su shiga ƙarshen inuwan shi ba. Wasu kuma suna nan abin nan. A lokacin shi sa wasu sabai ma ba su mubaya'a ga Yazidu ba, ba su mubaya'a ga Abdullah ɗan Zubair a lokacin ba. Ina fatan jama'a suna fahimta wannan abin. Don ce imam, abin da ya kamata a fahimta shine wanda yake shugaban musulmi da musulmi suka ittifaqi a kansa. To wannan shugaba fa, umarnin shi da jin daɗi da rashin jin daɗi dole ne kai masa biyayya, kuma ko da son kai ta bayyana a gare shi, kamar da wasu hadisai yadda Imam Muslim ya tara cikin Kitabul Imara, ko da son kai ya bayyana gare shi, misali ya janyo na kusa da shi, ya wasu abubuwa, ina fatan fahimta, annan za ka ji ka biyayya matuƙar umarnin ya dace da umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun fahimci wannan abun? Da aka shugabannin ƙungiyoyi kar su ɗauki wannan martaba su sawa kansu.
Shugaban ƙungiyar Izala ɗauka shi ma imam ne, da yi magana ce ai imam ne, an ci sai amun biyayya. Shugaban ƙungiyar 'yan tasha ce shi ma imam ne. Shugaban ƙungiya, saboda akwai masu ba da wannan fassara ɗin, a lasta bi imamin, kai dai shugaban ƙungiyar ku ne kawai. To akwai kuma limit na da'a da za su yi maka da kuma haƙoƙi da based on abubuwan da kuka yi ittifaki akan shi, akan haka za su gudana akan shi. Ina fata mun fahimci wannan abun. Lalle da buƙata a tantance wannan abun. Allah samu dace. Bari mu karanta mu ji sosai, saboda kuma a wannan zamanin muke ciki akwai wasu mas'aloli da ga tasowa na wasu matasa da wasu abubuwa, suna ganin waɗannan nassoshin hadisan da za mu karanta da wanda ma suke malamai suka tattara, musamman Imam Muslim ya tara su a waje guda ɗaya, suna ganin cewa waɗannan nassoshi za su yi amfani akan irin shugaban da muke da su a cikin Najeriya haka, har ma suka ringa ƙwarin bid'antar da waɗanda suke tuhuma cewa ba sa biyayya akan wani ko sun tada kai baya akan waɗannan yin shugabannin nan, har suka kai ga bid'antar da su. Kai magana ma ta nisa, Allah ne tsaye da ita kawai akan wannan abin. Ina fatan fahimta. Wayannan mutane su ne aka fi sani da suna 'yan madakhila, waɗanda masu biyayya ne ga wani malami suna Rabi ibn Hadi al-Madakhali. Wani malami ne wanda ya zauni ƙasar Saudiya, amma ƙasan shi bai mane ne, asalin shi bai mane ne, ya zauni ƙasar Saudiya. Yau na hazaƙa lokacin da Jami'ar Islamiyya, malaman su ne su Bin Baz a lokacin, su ne ɗaliban farko farko na Jami'ar Islamiyya. Malamai suka ringa yaba mai, kamar da aka Muhammad Yusuf a Najeriya, ɗalibai su Malam Jafar, su malaman Madu Musa masu suna ganin yaro ne mai hazaka, haka aka yi wannan mutumi din. To daga baya sai ya zama Rabi'u ibn Abdulhadi al-Madakhali ya ringa zaƙewa da wuce iyaka wajen tabbatar da wasu abubuwa da hukunta wasu abubuwa din. Su da kansu malaman suka ce sun dawo da ke tafi da ke akai, da sun yaba mai akan wasu abubuwa da yake akai, sai ya zo ya wuce iyaka, wallahi alamu. Sai suka ce to gaskiya da gazatan da suke masa akan abin nan. Malam Abdul Muhsin Abbad ya faɗi irin magana kan Rabi ibn Abdul Hadi al-Madakhali, haka nan Malam Nasiruddin Albani ya faɗi irin wannan magana akan Rabi ibn Abdul Hadi al-Madkhali, banda irin su Bakar Abdullahi Abu Zaid, irin su Sheikh Ibrahim abin Ruhaili da sauransu, wanda sun inkari akan abin da yake akai. Haka da yan ajinsu irin su Abrahaman Abdul Khaliq sun ga inkari akan abin da yake tafiya akan shi. Akwai wani cikin ɗalibansu ne ma, wani wane ne na sunansa, wanda ya littafi guda yana radi kan shi Rabi mai suna Ma Haka Za Turdil Iblu Ya Sa'adun. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan Rabi sai ga wannan karatuka, wato sai kasa tantance wasu abubuwa guda biyu, sai ringa ɗaukan wada'i na ƙasar Saudiya ya ringa hukunta malamai cewa in ka kuskura ka ce wa ma shugaba ya yi kuskure a waje kaza, shikenan ka zama ɗan bida'a, ka zama ba khawariji, ka zama ɗan bida'a, ka zama ba khawariji. Wannan irin ra'ayoyi nashi, tun da yana da majalisi karantarwa, sai zama yana yaɗuwa ƙasashe duniya wajaje daban-daban. Ya shiga ƙasar Saudi, nan Najeriya ma ya dano mana ƙarshe, amma makasan ƙasar Sudan, kamar ƙasar Mauritania, kamar ƙasar Algeria, sun daɗe da waɗannan fitintunu na Rabi'u al-Madakhali a wannan lokaci ɗin. Ni da kaina na ji wani bidiyo da shi yana inkari ga wasu ɗaliban shi. Wani ɗalibi ya zo yana gaya masa dole fa a sa Bakar Abdullahi Abu Zaid a cikin 'yan bida'a. Ina fatan fahimta. Ya ce ya za ku ringa kallon malaman musulunci kuna ce da su 'yan bida'a? Ya ce ai kai ka ce mana kaza da kaza. Ya rufe shi da faɗa, yana ta faɗa. Shine abin ya wuce inda kake kallo. Shine idan kawai mutane caji ba bisa ma'auni na musulunci ko ka ƙetare ma'auni na ilimi, kai masu caji yayi yawa, to sai su fi ƙarfinka. Abin da ke faruwa kenan, abin da ya faru Muhammadu Yusuf a Najeriya kenan, da ya caza matasa, ya caza, ya caza, ya masu caji. Aka da duk tafiya in caji ce. Lokacin da bala'i ya zo, su Malam Albani suka je suka zaunar da su cewa wannan abin da ka ɗauko ba zai haifar da musulunci alkhairi ba, ku dakata da wani abin, ga yadda za a yi da matsalar. Yana so ya anshi abin, ina mutane suka ce sam ba zai yiwu ba. Ɗaya ma ya tashi ci ƙwallon Malam Albani. In za ku tuna kisan da ya faru, hular kwano ne aka sa dole dole gwamnatin ƙasar Maiduguri a sa, su kuma suka ce umarnin ɗaguti ne, ba za su bi ba. Ina fatan fahimci wani abin. To suka sa aka je garin kawo mutane, aka kashe musu mutane. To hukuncin wanda ya sa hular kwano shine a kashe? Ba shi ba ne. To muna da kuɗi za mu samu kenan. Malam Albani ce ku daina wannan hayaniyar, ba wata riba a ciki.
Yanzu ku je ku kai ƙara ne, ku je a maku hukuncin kun sa hula kwano, sannan ku nemi diyyar kashe muku yan da aka yi, sai ku haɗa wannan kuɗin, sai ku kafa gwamnati, ku fito siyasa, kowa zai zaɓe ku a Maiduguri. Wani sai ce tabɗe jan kaga arnan banza ya ci kuma Malam Albani ana maka ana hana ka kin akuya kana kyalla ta yahu a kotun, ba ita ce asalin ɗagutun ba. Ina fatan fahimta. Har wani tashi zai maki shi, Albani ce da aka ta rashin kunya ai ba sai ake ba, ba kuma gada ake ba. In na tada ta wannan dukan ku sai ku raina kanku a nan waja. Amma mun ɗauka mu da mun taɓa zama malaman ku, mun kanta kuma kuna cewa mu malaman ku ne, mun karantar da ku, shine muka zo muku haƙƙin malanta, ba ga yadda za a yi matsalar nan. Suka ƙi yadda. Ma'auri sai ce to ya tara su Ma'auri su yaya za a dakatar da wannan, an fara faɗan kenan. Suka ce ina shi ma ashe bai da imani. Ina fatan fahimta. A wata ruwayar aka ce shine Shekau ya harbe shi a hannu da an ɗaure mishi a nan wajen. Wata kuma aka ce ya je faɗa wani da mutu ya faɗa wani abu ya harbe shi a wajen. Ala ayi halin a wajen sun samu kilashin, shi yana so a dakata, su kuma suna ganin yanzu ma aka fara. So idan ka mutane caji ba a bisa ƙa'idoji na addinin musulunci ba, to za zo su wuce ka, kayi kayi su dawo ba su dawo ba. Alhamdulillah la fakhara, shi sa makarantar mu ta Darul Hadith Salafiya, alhamdulillah muna faɗa ba alfahari ba, ba kuma iyawa ba, a taɓa samun ɗan Boko Haram ba. Ina fatan fahimta. Ba ko inda ake tara ustadai a karanta masa aya da hadisi kabara irin irin zare irin kuma makarantar Malam Albani. Amma Allah ya tsare shi daga wannan abu. Saboda in ka je wannan makaranta sai ga sun karkata ɓangare kaza nan suke caji, in ka je nan haka suke wannan caji, wannan caji caji haka nan, ba ta da dawabit ilmiya ba. Ina fatan fahimta. So wannan mutane sai zama sare saren da awar Rabiu ta riga ta gangaro nan. Allah ja zamanin Malam Idris Abdulaziz Bauchi ya ce shi da kanshi ya je majalisin, lokaci yana Saudiya na ɗalibi, ya je majalisin Rabi'u, sai ji ya je matsayin koyon karatu ne, sai ga ba zai karatu a jan ba. Duk sanda aka je sai a sa wani a TV, sai a sa wani magana tashi, sai a ce shi ma mubtadi. Abinda ake kenan a wajen, ana sannafa mutane, wani eh sai a ce kai ya ce kaza, shi ma mukhalifin, a ce mubtadi'un, wannan kuma a ce mumayyi'un, shi ma kaza mubtadi'un. Haka ya ce to wannan shi ba karatu da yake shi ba kenan wajen. Yana nan da shi Malam Idris, ku je ku tambaye shi wannan magana din. Tun a lokacin ya ce wannan ba malam za a zauna a yi karatu a wajen shi ba ne. Allah sa kun fahimce ni. Na ga muku tun farko malaman sunna sun yabe shi a lokacin da yake da hazaka da kaza kaza wannan abun, kafin samu wannan zalla din. Yanzu yana dan da ran shi, yana so ya gyara matsala kuma ta riga ta fantsama. Shi da kanshi da ɗan uwan shi Muhammad ibn Abdulhadi al-Madkhali sun saba, da ɗalibin shi Mahmud Haddad sun saba, da wane ne Jazair ɗin ma duk ga sunan sun kaca kaca. Na Najeriya ma suka zo su ma ga sunan a kotu suka ƙare, su ma madakhalawa ɗin. Ina fatan fahimta. Amma malaman mu su Malam Albani, su Malam Jafar, su Malam Gumusuwa da suke da suna tafiya akan tafarki na salafus salih ne, baka same su nan tarka-tarka ba. Eh, za su yi magana yadda ta dace, sannan kuma tare da waɓe ɗinta, shi sa ba a samu wani matsaloli a tare da su. Allah samu dace. Don haka as-sam'u wa ta'a wajibacin aka samu amir na musulunci, aka samu Imam na musulunci, to wajibi ne a je a masa biyayya. Ina fatan fanta. Haka nan wanda imam ya sa a matsayin wakilinsa ko kwamandan yaƙi, ina fatan fahimta, ko kuma gwamna a wani state ko wane ne, wannan shi ma wajibi ne ka je kai masa biyayya. Amma fa biyayyar ku sani jama'a tana da ƙa'ida, tana da abin nan. Shi sa a cikin nuskar Kushmihani, a cikin nuskar sai da ƙara malam yi Umaru bi ma'asiya. Za a ji za a biyayya ne, amma in ba umarni da ma'asiya ba, in ba su umarni abin da ya saba Allah Maɗaukakin sarki ba. Kun fahimta? To haka madakala Najeriya suke ganin cewa ba dama ai magana dawa, ai magana kan wani shugaba ya yi ba daidai ba, a ce wannan shugaba ba daidai ba, ko kuma a ce kaza da kaza, ai wa'azi akan shi ga wani abu da ya kawo wanda zai ruguza addinin musulunci, wai sai dai a je a same shi shuru a magana da shi. Saboda jahiltar wada'in Najeriya da kuma jahiltar nassosi na shari'a din. Allah shi kiyaye. Ba mu karanta hadisin mu karanta insha Allah. In mun gama sai dan muku wani bayani daga cikin littafin wani littafi mai suna Mafhumul Isyan wa Ta'a insha Allah ta'ala. Kamar da malam ke cewa babu sami wa ta'a lil imam, babu da ke bayani ji da biya ga wanda yake Imam na musulunci. Wannan kan muttafaqun ko ijma'un ne Ga al'ummar musulmi wane dole ne a je a mai wasu biyayya. Haka malaman musu Malam Albani da Malam Jafar ba su taɓa warware wannan magana ba cewa ijma'i ne a ji a biyayya ga imam na musulunci, ba su taɓa warware magana ba. Hasali su suka karanta da mu wannan abun, su suka karanta da mu me khuruji, me khawarijanci, ya ake abun da dawabin nasa, su karantar da mu a wajen nan. Dukkan sun karantar da Tahawiya. Malam Albani ban san so ne sauke mana al'aqitar Tahawiya ba. Sannan ya karanta mana a cikin Kitab Bukhari can babu imamatul maftun wal mubtadi kaza da kaza a wajen, duk sun mana wannan karatun. To amma inda badakala take su ne, wayannan suna ganin kaza, wayannan suna ganin kaza, wayannan suna ganin wannan a'imma ne za a musu wannan biya, su kuma su Albani suna ganin ba irin wayannan ake magana ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Malam ke cewa qala haddathana Musaddadun qala haddathana Yahya ibn Ubaidillah qala haddathani Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال السمع والطاعة حق ما لم يؤمروا بمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. Bukhari ce haddathana Musaddad, malam Musaddad ya ba mu hadisi, qala haddathana Yahya, malam Yahya ya ba mu hadisi ibn Sayyid Qattan kenan, an Ubaidillah, daga Ubaidillah qala ce haddathani Nafi'un an Ibn Umar, Nafi ya bani hadisi ga Ibn Umar radiyallahu anhuma, Allah kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce. Sai malam Bukhari sake kuma ta makaranta kenan, wa hawwala sana ke ce haddathana Muhammad ibn Sabbahin, hawaye wani malamin nawa mai suna Muhammad dan Sabbah ya ba mu hadisi, qala haddathana Isma'il ibn Zakariya, ya ce Isma'il dan Zakariya ya ba mu hadisi, an Ubaidillah, daga Ubaidillah, an Nafi', daga Nafi', an Ibn Umar radiyallahu anhu ma, daga Abdullah dan Umar Allah kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala ce as-sam'u wa ta'a haqqun, ji da biyayya haƙƙi ne kuma wajibi ne ga ɗan musulmi ga shugabansu, malami umaru bi ma'asiya, matuƙar ba in ba a umarce su da abin da yake saban Allah ba. Fa idza umara bi ma'asiya, idan aka umarci mutane da sabawa Allah, fala sam'a wala ta'a, a nan ba za su ji ba, ba za su biyayya ba. Ina fatan fahimta. To akwai wani abu da ya kamata fahimta, malami umaru bi ma'asiya, in matuƙa ba umarce su da ma'asiya ba, saban Allah, kaka ɗauka sai in ya ce ku yi zina shine amara kun bi ma'asiya. In dai ya umarni wannan shugaban da abin da ya saba shari'a ko ya hana abin da shari'a ta tabbata, ko da mustahabbi ne. Misali, wani shugaba ce shi ya ga nafalfin da ake suna cinye mashi lokacin aiki, kowa ya daina nafila a ma'aikatan nan sai in ya koma gida. Ina fatan fahimci wannan abin. Eh to ai bai da right na hana nafila, ka ko nafila ba wajibi da mutum zai ga dama shi kaɗai da kanshi bai yi ba, za ka mai laifin wannan abun ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko da bai ce ku yi sabo ba, amma in ya kawo da abin da yake saɓanin addini, to ba za a mai biyayya a wannan abun ba. Wajibi ma a mai nasiha, in ta kai ga inkari a masa inkari, in ta kai ga matsalar shi ta bayyana cikin jama'a a yi inkarin shi da shi, kuma a fito jama'a ce wannan abin da ya faɗa ba daidai ba ne, a inkarin shi, a ce kuma ga daidai ɗin. Ina fatan fahimta. Shi yasa da aka tambayi Albani game da inkari ga shugabanni alanan, shugabannin ma da ake magana na musulunci fa, inkari alanan, sai yake cewa eh, in sun bayyana da mukhalafa alanan, idan abin suka dai saba shari'a a fili ne, to wajibi ne a masa inkari a fili. To misali sun kawo abin da ke sabanin daidai, sai zama sai aka yi shiru, sai aka ce an ji an same shi ya ce to ya ji ya amsa, Allah saka alheri, ku ba malam ambulan guda ɗaya, ya koma sai bai gyara ba. Wannan sarki yalla algaba ta malam wannan sake zuwa mai nasiha, sai ba abun shiru. Ya shin malamai sun sauke haƙƙin da ke kansa har yanzu? Su a wajen mutane tunda malamai sun shiru menene kenan? Eh, wannan abin daidai ne kenan. Ina fatan fahimta. To a nan haƙƙin da ke kan malamai dole su tashi su fito su inkari, su ce fatawa ko umarnin da ya laɓewa da ya bayar Ya saba shari'a musulunci. Kuma tarihin malamai gaba ɗayan kaɗo Siyar A'lam an-Nubala littafai cike ke da irin wannan masail ɗin, cewa malamai suna inkari ga shugabanni da suka yi irin wannan. Za mu karanta yanzu insha Allah ta'ala, Allah samu dace. Don haka ba wai sai ya ce ku yi zina ko ya ba ku wani ya ce ku sha giya, a ba wannan kawai ake nufi ba. In dai ya kawo da mukhalafa ta shari'a, to haƙƙi ne ga malamai su fito su inkarin wannan lamari din, su ce wannan abun ba daidai ba ne. Allah samu dace. Za mu ɗan karatu ne ga cikin wani littafi Mafhum Ta'a wal Isyan. Ina fatan fahimta. Wani malami Abdullah ibn Ibrahim al-Tarifi, shi wannan littafi za mu karanta kusan ya tattauna waɗannan matsalolin ne kusan gaba ɗayansu. An fahimta ko? Ya kawo shi ne a ƙarshen babin da yake magana inda yake cewa ma la yu'addu isyanan, mata takunu mukhalafatu isyanan, a yaushe ne sabawa shugaba take zama sabo? Sabawa shugaba, shugaba sai ce ayi kaza sai aka saba, to yaushe ne idan mutum ya kaza zama ya saba Allah madaukakin sarki? Kuma ya kawo ma la yu'addu isyanan cikin ababen da ba a ɗaukar sa a matsayin saban Allah madaukakin sarki. Kaga daga shafi na 50 kenan, karatun na ɗan yawa fa, sai dai ban san za mu so mari ba kada. To bayan ya kawo zancika dai dogon misali a shafi na 53, sai ke cewa daga cin firuduhi fi dawi fi hawd fi dawi hadha rukuni yattadihu lana yattadihu anna al-ati laysa bi isyana. Cikin bayanan da yake game da cewa da menene za a gane mutum ya saba shugaba, sai ce cikin wannan bayanan da gabatar zai bayyana cewa a wayannan abubuwa masu su ba ɗauke su a matsayin saba shugaba ba. Na farko ce adamu ta'ati sultani aw ahdi nuwabihi fi ma'asiyatillah, kin yi wa shugaba da'a ko wani ga cikin na'ibansa ma'aikatansa idan ya zama ya ba da umarni a saban Allah din, fa innahu la yusamma isyana. Idan shugaba ya ce ayi kaza kuma ya zama saban Allah ne, ko kuma kin yi wa Allah da'a ne, ko kuma wani abu barin wani abu na addini ne, to wannan ba a ce da shi isyan. Bal huwa ta'atu lillahi, hasali ma wannan kin bai da za a wani shugaba ita ce da'a ga Allah. Wa hadha na wa hadha min al-umur al-muttafaq alaiha, wannan kuma daga cikin al'amuran da ke an yi tafaqi malamai akan cewa haka din. Shugaba ya ce ku yi kaza ko kuma wani abu na shari'a musulunci, to saba masa shine ma daidai din. Za mu zo mu ji cewa lokacin sayyidina Abubakar Allah ƙara masa yadda, da Umar da Usman duka sun haɗa kan mene? Aikin hajji za a yi wanne ne? Aikin hajji wanne suka ce a yi? Eh? Ifradi suka haɗa akan shi. Har Umar ya fara duka akan masu yin tamattu'i. Ina fatan fahimta. To amma me amsar da sauran sahabbai suka bayar akai? Sauran sahabbai su wafaka shi akan wannan ba, har da dan Abla dan Umar din aka zo aka ce babanka ya ce aikin hajji tamattu'i ba a tamattu'i sai dai ifradi. Ya ce to ba za ta sabo ba, annabi ya yi tamattu'i, ya Umar da tamattu'i, kuma ba za mu gushe muna yi ba. Aka tar da Aliyu a waje yana shirin har ma aka ce wane za ka yi ce tamattu'i, aka ce to wai Umar ya ce Abubakar Umar sun ce kaza, ce waye da kallon wa ke kallon maganar su, annabi ya ce kuma abin nan zami na annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Aka samu ladan Abbas aikin hajji a filin Makka, ana cincin aka tambaya cewa to wani aikin hajji za a yi, duk mun kanta a Bukhari nan fa, kun manta yankin kitabul hajji. Sai ya ce tamattu, aka ce to ai su Umar da kaza kaza su kun abin da suka ce ai kenan. Usman ma khalifa cewa a tamattu a ifradi. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, masifa ta kusa sakowa a duniya, kuna nan za a muku ruwan kwaran kwatsa a duniyan nan, ana ce muku ga abin da annabi, kuna cewa ga abin da Abubakar da Umar suka yi. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sai ba da fatawa cewa ga abin da za a yi shine daidai. Bai yi mawafaka da wani ba, da khalifa Abubakar da Umar da Usman akan wannan abun ba. Imran bin Hussein da yawa sabai suka ta inkari akan wannan lamari din, ba su biye mai abu, ba su biye wa'annan malamai shugabanni akan wannan abun ba. Yanzu me hukuncin wa'annan kenan? Su ma khawarijawa ne?
Eh, abin tambaya, saboda wannan inkarin da Abdullahi dan a filin a cikin Maka ne, a gaban al'umma ne aka mai tambaya, kuma alanan yin inkari cewa wannan abin da ya ba daidai, wannan abin suka ba daidai bane, har ma ga sakamakon abin da bai ba shine Allah zai ruwan kwaran kwatsa daga sama. Abdullahi dan Abbas bai zama khawarje ba, Ali bai zama khawarje ba, Imran dan Hussein bai zama khawarje ba. Jisam Muawiya zo yana dawafi, in ya zo sai ya taɓa wannan rukun, ya taɓa wannan a wajen Ka'aba. Ibn Abbas ya ce wannan katin, wannan taɓa wajaje da kake a Ka'aba ina yake a karatu? Sai ce a wannan ra'ayina ne, me abin kyama cikin Ka'aba? Sai ce eh to wannan kam kayi ga malam masallaci da Annabi da Abubakar da Usman da dukka ba sai wani abin da kake yi ba. Shi ma zama ya zama kenan khuruji kenan alal a'imma. Ko tunda Muawiya shi kenan ma sai mai da shi sunna sai mu ringa tafawa, ko kowa ya baki shiru. Ko tunda Umar ya bada fatawa ifradi za a yi kuma sabanin abin da manzon Allah ya bada fatawa akan shi ne, shikenan sai mu shiru, sai mu ce da'a ga ulatul umuri. Wajibi ne a munasa. To tunda abin fatau Umar ta zama alalan ne ta bi gari, fatar Usman alanan ta bi gari, to dole a nan wajen kuma a fito a kalafa mata alanan ita ma ba ɓoye ba. Ina fatan fahimta, wannan ba ɗaukan shi a khuruji. Hasali saba masa irin wani wajen shine da'a. Ina muku wannan magana fa duk ana magana gwamnati setet irin ta musulunci da komai da komai kenan. Irin gwamnatocin da ke zuwa jihadi, suke yanke hannun barawo, suke tsaye da haddi, suke kaza da kaza, wasu ake magana ba ma ban fara magana gaba akan irin gwamnatocin da ake ba da ita ba, wannan anzima al-kufriya da ake da fama da su. Da haka idan shugaba ya ba da umarni abin da ke ya saba wa daidai, to wajibi ne a saba masa a daidai din, a yi mai nasiha kuma ta kai inkari a yi masa wannan. Allah samu dace. Sai malama ya ce wannan wa hadha min al-umuri al-muttafaq alaiha, wani daga cikin al'amuran ma da aka ittifaqi akan su. Fa na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala, daga Ali bin Abi Talib Allah karamsa ke cewa ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyatan wasta'amala alaihim rajulan min al-ansar. Wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umma ya aiki wata irin rundunar yaƙi, shine sariya, rundunar yaƙi aka ce su wasta'amala alaihim rajulan min al-ansar. Annabi sai ya sanya masa kwamanda daga cikin Ansarawa, wa amarhum an yasma'u lahu wa yuti'u, ya umarce su kuma su ji su mai da'a, saboda balarabe na da al'ada cewa shi bai saba ji da beya ga wani wanda ba shugaban kabila shi ba. To annabi yana ƙoƙarin ya wanke masa wannan tunanin a rayuwa din. Shi yasa na samu kowa na kwamanda, amma ina ga ku ji ku bi abin da zai gaya muku, kar ku ɗauki wancan tunanin jahiliya. Fa agdabuhu fi shay, ana nan ana tafiya ana yaƙi, shikenan sai suka fusatar da shi akan wani abu. Fa qala, kaga suka fusatar da shi, su ma ba su zama kawar jawo ba kenan har yanzu. Fa qala, sai ce da su ijma'u li hadaban, sai ce ku je ku tattaro min kiraruwa, hadab ice. Fa jama'u lahu, suka ji suka tara masa ice. Thumma qala, sai ce auqidu naran, ku kunna wuta. Fa waqadu, sai suka kunna wuta din. Thumma qala, sannan sai ce to alam ya amurukum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tasma'u li wa tudiu, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce ku ku ji ku min biyayya ba? Qalu bala, suka ce ƙwarai ya umarce mu mu ji mu biyayya. Qala fadkhulu, wato duk ku shiga wutar. Qala, sai ce fa nadara ba'dhum ila ba'din, sai aka kuma a kai malam shugaba, a malam wani kai wutar na fa muka guduwa. Ina fatan fahimta. Shine sai fa nadara ba'dhum ila ba'din fa qalu, suka ce kai inna ma fararna ila rasulillahi minan nar, abin da ya koro muka zo wajen manzon Allah tsoron wuta muke, shi yasa muka zo wajen manzon Allah, da haka ba za mu shiga ba. Ina fatan fahimta. Fa kanu kadhalika, suka kasance a wannan hali suka ƙi mai biyayya a wannan wajen. Wa sakana ghadabu, ana nan sai fushin sa ya sauka. Wa tafi'atin nar, wa tafi'atin nar, aka she wuta din. Falamma raja'u, lokacin suka dawo yaƙin, zakaru dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan labari din. Faqala, sai annabi ce law dakhaluha ma kharaju minha. Annabi ce da sun ma wannan shugaban biyayya aka abin da ya ce. Ka kuma tafi, annabi ce ku ji specifically ce wannan shugaban da ku ji ku yi masa biyayya. Kun fahimta? Amma suka aje wancan umarnin da ya ce masu, suka gini akan wata fahimta. Ina fatan fahimta. Suka ce ba za su yi ba, amma annabi ce wallahi da sun shiga wannan wutar da sun ta zama kenan ba za su fita ba. A wata ruwa aka ce sai kalli waɗanda kuma suka ƙi shiga, dan arba gida biyu ne. Ɓangare na farko suka kama hanya za su shiga wutar. Ka ji fa da ranka ka je ka kashe kanka.
Wai da'a ce. Ga sun kama da sai suka ce kai wane kafa kamar tafi abin da ya kawo wajen manzon Allah shine muna gudun wutar. Sai suka wayar da kan wa'ancan. Ina fatan fahimta. Eh, da haka muka za a tafi a halaka gaba ɗaya, ka kun shiru ko faɗi magana ta wayar da kan saura ɗin. Ina fatan fahimci wani abu. Allah samu dace. Su ma da kansu wai suka ce ka ya laɓe, eh wallahi ba za mu shiga wutan nan ba, mu gudo wa wuta mu zo wajen manzo Allah da mu shiga aljanna, yanzu kuma ka ce da ran mu shiga. To ana nan watakila wannan abin ya daki zuciya shi ma sai ya sauko, sai aka ci gaba da yaƙi aka tafi. To ka ko an yi saɓani bai hana mu cimma manufanmu ta asali kenan, dan ba fasa yaƙin aka yi ba. To yanzu an kan wata matsala ce aka saba, to yanzu kuma an haɗa wata, sai aka tafi aka je mu je a ƙarasa yaƙin, aka je aka gama yaƙi kuma aka ci nasara, sannan aka dawo. Annabi ke da sun shiga da ba su fita ba. Ku kuma da kuka ce ba ku shiga tun farko, Allah muku albarka. Ma'ana haka ake kenan, aka zo da umarnin da zai halaka ku, wallahi ka ku da ku amsa. To yanzu irin wannan tonton furari age da muke shi a duniya ɗin nan, wanda yaƙin sunkuru ake wa musulmi, kawai sai wasu wawaye kawai su ce wai a rufe ido rub a yi tabbiya ga waɗannan shugabannin. La haula wala quwwata illa billah. A yi tabbiya kawai su ta jan mutane inda ga dama. In ka ce sun kuskure ka zama dan wuta, ka zama khawari, jininka ya halarsa. Jama'a ba ku san haɗarin wayannan mutanen ba ne. Duk wanda ya ce da kai ba khawariji yana cewa jinin ka ya halarsa, dan akwai wanda suka halastar da jinin khawarijawa a cikin malamai, kuma ai Aliyu ya yaƙe su. Ina fatan fahimci wannan abun. Wai ku je a yi ta biyayya kawai shikenan. Muna gani ana fito da tsare-tsare waɗanda za su kai musulunci su baro, wai sai a ja baki a shiru kawai. Ku duba sanda corona ɗin ta taso a Najeriya, a duniya gaba ɗaya, aka firgita malaka tsawa, kowa ya ja baki shi. Mutane da malamai sun san ƙarya ce wannan, an shirya ne dan a yaƙi addinin musulunci, kuma shiri ne, shekaru ne ga sunan aka shirya fulan ne ya za a ga bayan addinin musulunci da musulmi gaba ɗaya da tattalin arzikin duniya, wasu riƙe su su mai da wasu bayi. Amma an ce a yi shiru a wannan abun. Ga wannan corona, wannan vaccine da ake ɗina, kowa ya san cuta ce ake ƙoƙarin ɗura mutane, kawai a zo samu mutum lafiyar shi a ce wa za a mai wata vaccine, amma an ja baki an shi, sai a ce to wa'annan shugaban an masa biya akan wannan abun, bayan su da kan sun samu ta ɗauko cuta ce ga al'ummar musulmi, cuta ce ga al'umma gaba ɗaya, kwangila ce suka ɗauko ga wannan abun. Sai a ce kuma a wai a mara masu baya a yi shiru kawai, kada a ce sun yi ba daidai ba. Ina fatan fahimta. Da ma za ka ce tsoro ne hana ka magana, wannan kana da uzuri, watakila ka ce kai matsoraci ne ba za ka iya magana ba, ko kana tsoron ka a harbe ka, ko kada a sa ka a gidan yari, ko kada a hana ka, a kore ka wajen aiki, ko wani abu haka, ko ba haka ba, sai ka ce kana da wani uzuri wannan. Amma ka ce wai bai halarsa ba, hasali ma mutum ya zama khawar, ya zama dan bid'a, wallahi wannan ba daidai ba ne. To wajibi ne sanda malamai suka ga irin wannan su magana. Da haka da wayannan suka ga cewa a'a shiga wutan nan ba daidai ba ne, suka waye da kan wayancan, su kuma suka amsa. Sai annabi ke cewa to inna mata'atu fil ma'ruf fa, jama'a ya kamata ku sani fa da'a ana yi ga abin da yake ma'ruf ne, abin da aka sani a shari'a. Sai shugaba ce ku yi, to wannan wajibi ku masa da'a. Yace wani da wani ku zo zan aika ku Damaturu wa'azi ko musuntar da maguzawa. To ko kana da baka jin daɗi da kana da kasala, wajibi kai masa biya a wannan wajen. Ina fatan fahimta. Wane da wane na je ku je ku za ku yi kaza, to kai masa biyayya. Ko kuma abin da ya zama shari'a ba ta umarni da ko ta hana shi ba, amma zama akwai maslaha a ciki, to wannan dole ka biyayya. Misali sai aka ce ana buƙatar za a fidda hanya ta miƙe nan ta fulla ta kwari ta fita ta foli ta kaza da kaza. Ina fatan fahimta. To wannan ya ka iya, saboda ba ma'asiya ba ne, ba abin nan ba ne, wannan maslaha ce ta mursala, masala ce am ta al'umma. Dole ka ji ka biya, ka sai da gidanka a bakan waje. Ina fatan fahimta. Ba ka ce kai za ka ɗauko takobi don taɓa maka gida za a yi bala'i ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. So irin wannan ake biya din, ba umarnin da suka bayar mun san ya saba shari'a musulunci ba, ko kuma ƙarshe zai kai ga ruguza addinin musulunci din. Allah shi kyauta. Sai malam sai ke cewa wa misal zalika, misalin irin wannan shine ilzamul sultani fi masail nizai bil iltizamin qawlin bila hujjatin min alkitabi was sunna. Kama a samu wani sarki ya lazimta wasu mas'alolin da ake akwai saɓani a kansu, ya lazimta mutane wannan abun bila hujja, ba ta da hujja cikin alkitabu was sunna ba.
Fa hadha la yajuzu bi ittifaqil muslimin, a nan shi bai halasta gare shi ba yayi wannan da ittifaqin musulmi. Irin wannan shi ya haifar da Ibn Taymiyya ya zauna a gidan yari ya mutu a ciki. Ahmad bin Hanbali abin da ya kashe shi kenan gidan yari. Nasiruddin Albani ya zauna gidan yari. Duk irin wani abu ne. Wani basarake, wani shugaba sai ce shi ga abin da ya zaba, ga abin da za a yi, sai abin nan ba shi ke da alkitabu was sunna ba, malam faɗi suka gamsar da shi, to a nan ba a masu biya, dole a fito a yi tawaye akan tada abin da ke tabbata a cikin musulunci. Malam ce wala yafidu hukumar Hakim bi sihhati qawlin dunan qawlin fi misl zalika. Hukuncin hakimi ba a bai fa'idantar da komai a irin wannan, illa idza kana ma'a hujjatun yajibu ruju' ilaiha, sai fa in shi hakimin nan yana da hujja da ta sa dole a koma kanta. Ina fatan fahimta. Amma abin da babu nasi, babu dalili a kai, ba a samu nizai tsakanin malamai ba, sai ya zama to ga kaza ya faru, to a nan hakimi na da iko yanke hukunci akan wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. To amma ya zama akwai nassi da ake saɓani akai, to wannan ba zai iya kyauta. Hukumul hakimu yarfa'u khilaf a inda yake masail khilaf a wasu wurare kenan, amma masail da aka tabbatar da saɓani, Mujahid ya ce kaza, Hassan Basri ya ce kaza, wani kaza kaza, to Hakim bi da iko yanke mutane ga yanda za su yi a ibada su. Misali mu ce jilisar siraha sunna ce, wani kuma ce shi bai fahimci ta a sunna, biɗa ce, sai zai ba kusa da sarki, sai sarki ya ce to na hana jilisar siraha. Ina fatan fahimta. Sai ya ce labai baka da wannan damar. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah samu dace. Wannan karatu mala ce ka do Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiya, mujalladi na 3, shafi 240 daidai. Na biyu, abin da ba ɗaukar shi a cikin ma'asiya, nusi sultani aw ahad nuwabihi, shine yin nasiha ga sarki ko kuma wanda daga cikin gwamnoninsa. Mu ɗauki misali don ku gane, kamar a ce yanzu Buhari shine mene? Shine sultan ɗin ko? Sauran gwamnoni na Kaduna da na Yobe da na ina su ne nuwab ɗin. To yi musu nasiha ba ɗaukar shi a matsayin mene? Rashin ɗa'a. Wal inkaru alaihim laysa min isyan, yi musu inkari a ce wani ba daidai kai ba, shi ma ba ɗaukar shi a cikin sabo. Fi shay'in bi ayi uslubin tamma nisu, a kowace hanya nasiha ta tabbata dai, nasiha ce ta leta aka rubuta masa da baka aka same shi, a ina aka magana, wannan ba ɗaukan shi a matsayin abin nan a saɓawa shi shugaba ɗin. Ina fatan fahimta. Malam sai yake cewa wala in kana rafiqu wal hikmatu huma wala in kana rifqu wal hikmatu huma saddan minna manasihatul hukam ba. Yace ko da yake tausasa da hikima yana daga cikin abun da ke taimaka wajen yi masu hikima, masu hukunci nasiha, bal ghairuhum, hamma wasunsu, fa inna zalika yaktalifu ikhtilafi mawaqif wal ashkhas, kuma ita ne tausasawa din da mene ya danganta da mutane daban-daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Wa qad wasafa Allah ta'ala ibadahu mardiyina bi qawlihi, Allah ya siffanta bayinsa wanda ya yarda da su da cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, ya ku masu iman cikin ku wanda ya ridabar addinin sa, fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, a sannan Allah zai da wasu mutanen suna son shi na son su, adillatin alal mu'mina, masu saukin kai ga mu'minai, a izzatin alal kafirin, masu izza ga kafirai, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadin daga addinin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, sannan ba sa jin shakka ko kuma zargin mai zargi, ba sa tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falal Allah ce da yake ba daga wanda ya so din. Wallahu wasi'un alim, Allah mai roci ne kuma masani. Ina fatan fahimta. Wannan yana nuna cewa, wannan ayata cewa wajibi ne a inkari ga abin da ke ba da kuma ba tare da tsoron zargin mai zargi ba ko kuma dakatar da albashi. Wa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam albai'ata ala ashabihi, sannan manzon Allah yayi mubai'a ga sahabbansa fi ma rawahu Abbad bin Sami, cikin abin da Abbad bin Samit ya rawaito, radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, bi kauli inda manzon Allah ke cewa wa ala an naqula bil haqqi aina ma kunna, cewa kuma annabi mana alƙawari mun yi mubai'a cewa za mu faɗi gaskiya duk inda muke, la nakhafu fillahi lawmata la'imin, ba za mu ji tsoron mai zargi mai zargi game da Allah madaukakin sarki. Wa kana zalika da abu salaf salih, wannan kuma shine ɗabi'ar magabata na gari, ba sa jin tsoron faɗin gaskiya. Ina fatan fahimta. Shi wannan Ubada bin Samit shi rawaito hadisin, wannan dogon hadisi na cikin Imam Muslim rawaito shi, cewa annabi ya mana alƙawarin ci mun mu baya ga manzon Allah cewa Ala sam'i wa ta'a wa ala asratin, cewa za mu ji za mu biya ko da an samu san kai ga shugabannin, wa Allah da nazal amr ahlahu. Duk da Annabi gaya masa wannan katin, sai kuma ya ce masa mene cewa sai ya ga masa wannan hadisi, manzo Allah ke cewa wa ala anna qul haka. Kuma annabi ya ɗauki alƙawari same day da ya ce mu jin biyayya, kuma ya ce to mu faɗi gaskiya fa duk inda muke. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kaga faɗin gaskiya din da ake bai kora wancan abun ba. Malik cewa Imam Muslim an Tariq bin Shihab qala awwal man bada'a bil khutbati yawm al-eid qabla salati Marwan. Muslim ya rawaito hadisi daga ɗan Hishabi ke cewa awwal man bada'a bil khutbati yawm al-eid, farkon da ya fara yin huɗuba ranar sallah, qabla salati, kafin ay sallah, Marwan, shine Marwan ibn Abdul Hakam. Fa qama ilaihi rajulun, sai wani mutum ya tashi je wajen Marwan. An zo za a yi sallar idi, kun san za a yi sallar idi sai an gama ake huɗuba ko? Kun fahimci wani abu? Wannan shine annabi yake yi haka, kuma sahabbai suke, Abubakar, Umar, Usman da kaza habba. To da aka zo Marwan sai ya fara, sai ga cewa to in kun san dama sauraron sallar idi ba wajibi ba ne, ai huɗubar idi ba wajibi ba ne. Da haka mutane suka ga cewa sarakunan sun tashi wasu bayanai suke na ƙarfafa kansu kawai, shikenan sai sun wannan sai ya tashi sai ya tafi. Sai suka ce to mutane ba sa ji abin da ke faɗa, suka ce to bari su canza, kafin a fara sallah su fara yin huɗuba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da suka fara yin haka shine malaki ke cewa awwalu man bada'a bil khutbati qabla al-eid qabla yawm al-eid qabla salati Marwan. Shi wannan Marwan shine ya fara yin wannan aiki din, kafin ai sallah sai ya fara huɗuba. Fa qama ilaihi rajulun, sai wani mutum ya tashi tafi wajen Marwan. Fa qala, sai ce as-salatu qabla al-khutba, ci yalla bai, sunna shine yin sallah kafin ayi khutba. Fa qala, sai ya ce qad taraka ma hunalika, sai ya ce ai wannan abin da kake kallo yanzu ya riga ya tafi. Fa qala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id al-Khudri ke cewa amma hadha, wannan mutumin da ya tashi je inkari ga wannan shugaban a masallacin idi, a to faqad qadama alai, ya sauke nauyin da ke kansa. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan matashi da ya tashi nasiha, akwai sabbai fa a cikin, akwai manyan malaman tabi'a wajen. Ya je samu khalifa ce wannan abin da ka kawo ka canza, wala qad gayyartun, kun canza, ba haka abin yake ba, ga yi da ke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi kuma Abu Sa'id al-Khudri kuma ce babu shakka wannan to ya sauke nauyin da ke kansa. Ina fatan fahimta. To zo ne za a ɗauke shi a matsayin an saba wa ulil amri? Ba za a ɗauke shi ba. Hasali shine mana ainu ta'ati lillahi, wannan shine asalin da'a ga Allah madaukakin sarki, wanda kuma shine haƙƙin da ke kan malamai a kansu. Allah samu dace. Sai yake cewa samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Abu Sa'id ya ce na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kula yana cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga munkari daga cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, to ya canza wannan munkarin da hannunsa. Fa in lam yastati, idan bai samu iko ba, fa bilisanihi, ya canza da bakinsa. Fa in lam yastati, idan kuma bai samu ba, fa bi qalbi, to sai ya canza abin ko ya ki abin a cikin zuciyarsa. Wa dhalika adhaful iman, hakan kuma shine hali mafi rauni na imanin mutum musulmi. Jama'a kun fahimci wannan abu? Me wannan hadisi ke nuna mana da wannan kissa din kenan? Yin nasiha da inkari ga shugabanni ba ɗaukar shi mene? Ba ɗaukan shi ma'asiya, ba ɗaukan cewa wani mutum bai da'a ga Allah maɗaukakin sarki ba. To wannan hadisin kawai da wani kissa ya isa waye da kan ƴan madakila da sauran suke tafi aka wannan abu, idan gaskiya ake nema. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Malam cewa fi sahih Muslim aidan, ya zacin sai Muslim hau yake cewa anna Aidan ibn Am wa kana min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Aidan Am ya kasance daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dakhala ala Ubaidillah bin Ziyad, ya je wajen Ubaidillah dan Ziyad. Fa qala, sai ce ai bunayya, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna sharra ru'a al-hutama fa iyyaka an takuna minhum. Sai ce kai yaro, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi sharrin shugabanni su ne alhudama, masu kuntata tsantawa mutane. Fa iyyaka an takuna minhu, kar ka zama ka cikin su. Fa qala, sai ce da shi ijlis, zauna nan, fa inna ma anta min khalit ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsageranci kenan, cewa kai ɗin nan ba komai ba ne sai koma bayan sabon manzo. Al-nukhala shine in an tankada gari kamar tsaki kenan. Fa qala, sai ce wa hal kan lahum nukhala, A cikin sabon manzo Allah akwai wanda zaka ce tsaki ne? Kaga tsaurin idon sarakuna kenan. Inna ma kantum khaltu ba'dahum wa fi ghairihim. In kaga tsaki to bayan su ne da wajen wanda ba su, amma ba cikin sabon manzon Allah ba. Ina fatan fahimta. Wa fihi aidan, to kaga wannan ya mai inkari kara a wajen abin nan ko? To wannan abin da ba a kallon shi a matsayin ma'asiya. Wa fihi aidan, hawaye da an samo da gare shi da yake cewa annal Hajjaj ibn Yusuf, Hajjaj dan Yusuf, arsala ila Asma binti Abi Bakar, ya aika zuwa ga Asma yar Abi Bakar, ummu Abdullah bin Zubair, ita ce mahaifiyar Abdullah dan Zubair. Fa abat an ta'tiyahu, sai ta kita zo wajensa. Kun san Hajjaj bin Yusuf shine gwamnan Banu Umayya na ƙasar Iraki, a Kufa kenan. Ina fatan fahimta. Sannan da kaya kaya ta a Madina, a Makka, shi aka aiko kuma zuwa yaƙi mutanen Makka, wato su Abdullah dan Zubair, kuma har ya kashe shi. Da haka shine wakilin khalifa a wani lokaci din, shi Hajjaj ibn Yusuf. Shine sai aka na Asma'u cewa ta zo ta gan shi, sai ta ƙi. Fa'ada alaihar rasul, sai wannan dan aikin Hajjaj ya sake komawa dai, la ta'tiyanna, cewa lalle ta zo, aw la ab'athanna ilayki man yashabuki bi quruniki. Kai, Hajjaj akwai kafin baki, Allah kyauta. Sai ce wai ko kuma ta zo ko kuma ya aiko wanda zai sa ta su jawo ta su kama gashin kanta su ja ta kir sai sun kai ta fada. Kala, sai ce fa'abbat, sai ta ƙi. Wa ƙala, kuma ta ce da shi, wallahi la atika hatta tab'atha ilayya man yasibni bi quruni, ba zan zo ba sai ka aiko da wanda jana ƙasa din. Ƙala, sai ce fa qala aruni sibbati. Kun fahimta? Shine kunu ku bani takalma na, in ji Hajjaj kenan. Fa akhadna alai, sai ɗauki takalman sai sa. Thumman talaqa, sannan sai Hajjaj ya juya tafi, ya tawaddafu, yana tafe yana jiji da kai irin tafiyar takama ɗin nan, hatta da khala alaiha, sai je samu nan Asma'u. Fa qala, sai ce kaifa ra'aitini sana'atu bi aduwillahi, ya kika ga yadda ni da makiyin Allah? Yana nufin wa kenan? Ɗanta Abdullah dan Zubair. Qala, ta ce ra'aituka afsatta alaihi duniyahu, na ga cewa ka ruguza mai duniyarsa, wa afsatta alaika akhiratuka, kai kuma ka ruguza duniyarka. Ina fatan fahimta. Ka ruguza mene? Lahirarka. Shi ka rusa mai duniya, kai kuma ka rusa lahirarka. Sun maƙala, sai sannan ta ce da shi, amma inna Rasulallah sallama haddathana, to tsaya kuma ka je labai, manzon Allah sallallahu ya ba mu hadisi cewa inna fi Saqifi kadhabun wa mubirun, a cikin kabilar Banu Saqif akwai kazzab makaryaci, wani kasur makaryaci, wa mubirun, sannan a cikin kabila akwai wanda yake dan ta'adda mai halakar, mai kashe kashe. Fa amal kazzab fara'ainahu, makaryacin cikin kabilar Banu Saqif mun riga mun gan shi, shine Mukhtar al-Thaqafi. Wa amma al-mubir, wannan dan ta'addan mai zubar da jini, fala ikhaluka illa anta, ba wanda nake ganin shine wannan in ba kai ba. Annabi ya gama dama bi za a yi a cikin kabilar Banu Saqif akwai makaraci, to kazzab Mukhtar ya fito ya ƙarya tun yana aikin kirki har zama ya da'awar annabta da sauransu abubuwa. To kai kuma dama kai dan zubar da jini ka shiga, to kai ne ina jin wanda annabi ya ga mana wannan hadisi din. Qala, sai ce fa qama anha wa lam yuraji'ha, da ta gami wannan hadisi sai tashi bai ce da ta komai ba, ya tabbatar da cikin kabilar Saqif shine mai wannan laifi din. To zo nan duk inkari da tattauna da kin biyayya ga shi shugaba, ba za a ce na Asma'u ta zama khawarijiya ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba za a ce ta ƙi shugaba ɗa'a ba, san ba haka ba ne, wani ne ya kama wannan a halin tukuna. Tilka ba'dul mawaqif fi ahadi sahabati radiyallahu anhu, wala ce wannan shine wasu daga cikin matsayi da aka samu a zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad sara ala dhalika ala nahajiha ulama'ul milla fi mu'dhamil usur, kuma akan wannan tsarin ne mafi yawan malaman musulunci suka tafi a dukkan tsawon zamuna bayan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar ce muku tun farko, kana kan Siyar A'lam an-Nubala, ka kan tarihin malamai, zaka samu cewa akwai wannan mushajara tsakaninsu da shugaban da inkari, amma kuma duk malaman ba sa ɗaukan makami akan waɗannan mutanen. Kun fahimta? Sai radda muka ta za mu yi lacca mai matsayi akan wannan matsalar tukuna, sannan za mu kawo filla filla abun. Hatta makaman akwai wanda sun ɗauka a cikin magabata. Za mu zo mu karanta Bukhari ɗin nan mai yawa gobe ko kuma jibi ko wani mako na gaba, inda ya zama ahalul Madina sun ƙi mu baya a gawane Yazidu, har ya aika masa da kwamandoji kuma suka yaƙe, suka ɗau makami aka yaƙi da su ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun.
Amma duk malaman musulunci ba wanda taɓa katanta ya ce waɗannan mutanen khawarijawa ne. Abdullah dan Zubair bai da ya yi wa Yazidin baya ba. Ina fatan fahimta. Wasu misalai da yawa. Sannan kuma ga Aliyu dan Husaini ya ɗauki makami, kuma malamai suna ce mai shahid. Ina fatan fahimta. Bukhari ya zama shahid kuma ya ɗauki makami yaƙi da shi da suwa gwamnatin Yazidu ɗin ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan wannan Hajjaj ɗin ya sa ya yaƙi shi da wasu manyan malamai da wasu sahabbai sun shiga ya kashi Hajjaj ɗan Yusuf a wannan lokaci ɗin. Irin wa'annan tarihin suna nan da yawa, kuma malamai ba su taɓa kallon wa'annan cewa a matsayin khawarija ba, saboda suna da wani dalilai ko dai suka yi masu tawili ko kuma suke ganin maslaha shine a wannan abun. Sannan Imam Malik yana da irin wannan fatawa ɗin. So za mu zo mu ji tantance matsaloli akan wannan abun, amma rashin tantancewa ɗin ne da sauri tun da an gina mutum a wani tunani sai ya kasa tsayawa ya kalli dalilan da ido na basira. Madan kowane dalili ka kalli cewa eh, wannan dalilin ga wajen da ya kamata ya aiki, wannan kuma ga inda ya kamata ya aiki, sai ka yi tafiya dalilin da basira a cikin abin nan. Amma ba haka ba, duka akan ƙarshen wannan fatawar mafi yawan malaman suka jajirce suka tsayawa addinin musulunci duka sai kafir da su a sunna duka. Duk wani malami da ya ce har Shehu Dan Fodiyo sai ka ce ba kawarje ne. Shehu Dan Fodiyo ai gwamnatin shugabannin kuma musulunci suke da'awa, hasali ma yakan je gidan ya karantar da 'ya'yansu ko? To kuma ya fito ya yaƙe su, ya ruguza gwamnatocin, shi ma kan Shehu Dan Fodiyo ba kawarje ne kenan. Ina fatan fahimta. Haka Muhammad ibn Abdul Wahab sun yaƙi wayannan mutanen, sun yaƙi wannan gwamnatocin da kuma suna da musulunci ne su ma suka haɗa kai da shi da wannan sarki Saud. In ka biyo tarihin musulunci da haka za ka yi ta gani irin wannan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimta. In ba haka ba ya kuma musulmi, idan har aka bari wannan aƙida ta zauna a cikin matasan malamai, ta zauna a cikin zukatan musulmi, shikenan mu hutar da arna kenan gaba ɗaya fa, ba har da za mu yi wani motsi kenan mu kare addinin musulunci fa. Sai kawai su zauna sun ga isdarin fatawoyi da umarni gare mu, kuma a ce dole mu bi. In kai magana malam ce maka to in ka ƙi yin shugabanci shikenan ka zama khawarije, sai wani ya koma kefe kenan, wani je ba za mu yi wani katabus kenan akan abun ba. Hasali abin da ke cewa irin waɗannan gwamnatoci da muke gani a Najeriya da yawa malaman da suke wannan ake ɗauko nuƙulat ɗinsu ba su taɓa ganin irin waɗannan gwamnatocin ba ma. Wani bai taɓa ganin wannan kwamata la gwamnatin ba, irin wannan gwamnatin dimokuraɗiyya wadda ƙasar Amerika ta tirsasa mutanen duniya kan shi. Wani bai taɓa ganin wannan magana ba, bai taɓa ganin wannan tsarin ba ma tukuna. Balantana ma ka ce yana fata magana shi akan wannan take, kai kuma ba mujtahidi ba ne tukuna. Balantana kai magana malaman ƙasar da suke wanda muke ganin sa matsayin mujtahidai din, irin su malam Albani, su malam Jafa din, ka ce su kuma yan bid'a ne. Kai kuma san da suke ma karatun, suke karantar da sunna, suke haɗa salafiya din, ba a haife ka ba ma. Uwarka ma ba ɗaura aurenta ba, tana budurwa hala tana can tana tallarake ma. Ina fatan fahimci wannan abu. Ka ce suna yan bid'a, su da su fassara muku yadda abin yake, suna kama hannunku su ga yadda abin yake, su koya muku ya ake da'awa, ya ake kira, ya ake abu, ake jajirce akan addinin musulunci. Kun ce ba su iya ba. Kai dan tsako, kamar da Allah ke cewa dan tsako, yanzu kai zaka ce kalli wani me kai wa musulunci tukuna ma tukuna. Duk sanda kafar gwamnatin kafar da haka mu muna ganin kamar da wasu malamai suke faɗa, yan ƙasar Libya, shugaban ba da fatawa ƙasar Libya ya ce suna ganin wannan abun bayar salsala da Yahudanci domin a samu dama na yaƙa musulmi cikin ruwan sanyi. Kar ku manta, in ka kalli dala ta Amerika, akwai za ga wani tambari, wani tsuntsu eagle, kamar eagle haka. In ka kalli hannun shi haka na hagu ko na dama ne hagu, za ga arrows, kibiyoyi. Wanda ya saba kashe dala ya san wani abu, za ga kibiyoyi ko ba haka ba? Sannan dama kuma za ga wani ganye ne wanda ke kore shataf, amma lokacin zai kasa microsoft za ka ga wani abubuwa din. Me wani abin ke ishara akan shi? Shine za a yi yaƙi, a yaƙi musulunci, a saƙi musulmi ta kuma ruwan sanyi. Shine sai a zaɓi wasu daga cikin ku kawai, shikenan sai zo su ringa izzarin maganganu, sana ku taɓa, sana ku komai, ana yaƙar ku amma ba ku san ana yaƙar ku ba. In kuma na ta ce ana yaƙar mu, za a kashe addinin musulunci, sai wasu ce ku zauna shiru, ba a magana. Haka ne mana. Allah sa kuna fahimta wani lamari din. Da haka kan mutane su waye, kamar da muka faɗa jiya karatunmu ne ko yaushe ne cewa addinin yana da malamansa. Din da kake ka ringa kallon su waye malaman addini a wannan waje din. Ina fatan fahimta.
Kada wasu wanda suke ba a san su da addini, kuma in an kalle su ma ɗauke su an sa su a mizani na kuma baka sai wani cikin masu wannan da'awan ka kalle shi sile baka sai aka tona maka asirin shi wallahi, na damfara da cin amana da ƙarya da kaza da kaza da sauransu. Amma malaman da suka tsaya tsayin daka da dukiyarsu da rayuwa suka tsara addini, wani zo ce maka wai kaka saurare su, har wai suna da'awa cewa a daina sauran karatun Malam Albani, a daina sauran karatun Malam Jafar, sannan kuma suna ba gwamnati shawara cewa a hana sayarwa da buga karatun wa'annan malaman. Wace irin asara kuke so ku ja musulmi kenan? A ce a daina sauraron tafsirin Malam Jafar, a ce a daina sauraron karatun hadisin Malam Albani? To wace asara kuke so ku jawo mutane? A daina sauraron shawarwari da faɗakarwa da Malam Jafar da Malam Albani? A saurari ta suwa kenan? A saurari ta ku? Ta ku ba wanda ya san kuma a cikin malamai. Ina fatan fahimta. Na'am.
Malam, ina da tambaya akan wata matsala irin wannan, kama abin da ya shafi Izala ɗin nan.
Na'am.
Wato akwai wasu mutane waɗanda suke ganin su 'yan Izala Jos ne.
Na'am.
Kamar ɓarayin da muke su in za su yi sallah za a ga suna sakin hannu, ba sa kama hannu.
Na'am.
Su kuma 'yan Izala wanda suke ikirari da 'yan Kaduna, to su kuma suna kama hannu.
Na'am.
To sai muka tambayi waɗannan waɗanda suke sakin hannu, sai muka ce to ku menene madogarar ku?
Na'am.
Sai suka ce malamin su Jingir.
Malamin su ne?
Jingir.
Eh.
To haka ya ba su umarni, haka suke yi a masallatansu.
Na'am.
To me za ka ce dangane da wannan?
To in ya ba su umarni da abin da shari'a tabbatar shikenan, ya zama al'amur bil ma'ruf. Idan ya ba su umarni da abin da shari'a ta zo da sabanin shi, ba za su mai biyayya akan wannan abin ba. Yanzu ana maka magana ba ka zo da rubani, shi yasa na fara da wannan maganar. In ta na fara da ita, wannan a'imma da ake magana fa shugabanni na shugam wanda za a ce wani shine khalifa ko wakilin khalifa ake magana. Har na ce shugabannin ƙungiyoyi kansu ɗauki wannan matsayin su ɗora kansu. Dan shugabannin ƙungiyoyi suna ɗaukan wani hukunci su ɗora kansu. Shugaban tasha ma sai ta faɗa shi ya ce a kaza kaza kaza, a za ka gudana akan tsarin da ake gudana akai. Haka shugaban ƙungiyar addini shi ma, shi ba Imam ba ne. So idan ya umarni duka shine formula ana shine kawai wanda ya umarni da abin da ya dace da shari'a a masa biyayya, wanda ya umarni da abin da ya saba shari'a ba za a masa biyayya. Fala sama wala ta'a, innama ta'atu fil ma'ruf kawai. Ina fata ka fahimta. Shugaba ya ce a saki hannu, a riƙe a saki hannu, ko kai kuma kana cin ƙungiyar, sai kai kuma annabi ya ce a riƙe hannu sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce to a nan yanka daɗe ka masara mai koyar sa, amma ga yadda annabi yi. Ina fatan fahimta. To ya fi sauƙi ya kore ka ƙungiyar ka riƙe na annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Shi kuma in shugaban mai kan gado kaga ba zai ce maka to eh tunda ka ce ga hadisi ya kore ka ƙungiyar ba, dan bai da ikon ya lazimta maka. Bayan muka ji cewa ba shugaba bai da ikon ya lazimta wa mutane wata fatawa da ake da saɓani akan ta, bai da ikon ya lazimta mutane. Ai da ana haka da tuntuni kalifofi da aka yi zamuna da sun yadda sun ɗora mutane fatuwan da suka zaɓa. Wanda suka ɗora mutane fatuwan da suka zaɓa ma kaga abin da ya ƙada su ne irin su wayannan da suka ce alƙainu bi khalqil qur'ani, wanda suka ce qur'ani halitta ne, su ma kaga ta ƙade da su ƙarshe da dada sai suka cika. Allah shi kyauta. Ina ganin bari mu ɗan ƙarasa ko? Yawwa. To na uku wanda kuma shi kanshi za mu tsaya insha Allah, sai adamu wafaqatil imami fi ara'ihi al-ijtihadiyya. Idan mutum bai dace da Imam ba a cikin ra'ayoyin shi ko fahimtar shi ta ijtihadi, wannan ba ɗaukan ta kuma mukhalafa ita ma. Ranka da ce kaza, ya ɗauki fatawa kaza, sai wannan kuma ga shi wannan ba shi fahimta ba a ijtihadin da aka yi, ba ɗaukan mukhalafa. Allati la majala fiha li hukmil Hakim, wanda shi hukuncin hakimi bai da iko, ba da mashiga a nan. Wahi muqtassatu bil futiya, wanda sun keɓanci fatawa ne kawai. Bal mithlu hakamil ibadat, shi ma kamar hukunci hukuncin ibada ne. Fa inna kulluha ala al itlaq la dukhulaha al hukm albatta. Wayannan hukunce hukuncin ibada dukkan su gaba ɗaya ba sa ƙarƙashin hukuncin sarki gaba ɗaya.
Bal alfutiya faqat. Kawai abin da kai a nan wajen shine kana da ma akan matsayin shugaban musulmi ka ce ga kai abin da ka fahimta, ga fatuka, amma baka lizumta kowa ba. Misali ma a ce a ƙasa akwai manyan malamai mujtahidai, ka ce sai sun bi abin da kai ka fahimta. Wa kullu man kana mu'ahhilan falahu alhaqqu fil futiya. Duk wanda ya cancanta ya fatawa, to aunan hali yana da iko ya fatawa din. Wai za abtal Imamu, ina fatan fahimta. To a nan wajen mai wani ce min to ai an taɓa Ahmad bin Hanbali karantarwa. Ina fatan fahimta. Eh, an taɓa hana shi, an hana shi karantarwa, amma shin shi sarki yana da wannan right in ya hana? Ba shi da wannan right in ya hana. Me yasa Ahmad ba zai yi ba? Ba zai fito na fito da shi ne akan wannan bai za ana magana yanzu abin da ya kamata da wani zai da shugaban zai fatawa din ya saba mai a fatawar ba karo. Amma zauna ka kanta cikin al'umma, in Ahmad bin Hanbali an da yake da fawa a lokacin ya ce sai ya zauna yaƙi za a ƙasar, shi yasa sai ya taƙaita kallon maslaha ya zauna gida bai da wannan fatawa din ba. Allah samu dace. Wa idha abtal Imamu fi shay'in minha fara'ayuhu ka ra'ayi ghairihi fi qada'i al-khilaf. Idan shugaba ya ba da fatawa da wata fatawa da ra'ayin shi da fahimtarsa, to ra'ayin shi daidai ke da sauran ra'ayin malamai. Malicin karasan ganin bayan dala dala ka duba Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyya, mujalladi na 3, shafi 239. To gashi nan dai malamin ya ci gaba da na ce muku dan goga gigara muku za mu yi kawai, wanda ke so kawai je malaki wannan littafi din na gashi nan ya tattara matsalolin daban-daban dalla-dalla sosai da sauran littafan da za mu to muku da su, suna da yawa ire-iren littafan da aka rubuta akai. Gashi na Mafahimu Ta'a wal Isyan. Wannan littafi yana bayani kan me ake fahimtar an saba shugaba ko an masa da'a, me da'a ga shugabanni take nufi. Ina fatan fahimci wannan abin, Allah samu dace. Ina ganin za mu takaita ga wannan hadisi, ban sani ko akwai magana ɗaya biyu ba kafin nan. Sannan kafin nan na tuna da abin da ke so in faɗa, kada wani istiglalin magana ta cewa na ce Sayyidina Umar ibn Khattab, Abubakar, Usman fatawarsu shine mene ifradi akan haji. Wannan kuma wannan fatawa ta saba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? Wani ji ce to ai gashi nan ma suna ruguza sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Wannan ijtihadi ne suka yi, da suka yi wannan ijtihadi din kuma sauran sahabbai ba su amsa ba. Waɗanda Umar da aka je aka same shi akan matsalar ya za a yi a ce annabi ya ce ai tamati, ka ce ka ifradi za a yi, sai ce a wannan fa maganar ra'ayina ne, fahimta ta ce. Ina fatan fahimta. Ina gudun ne kada idan ya mutane suna zuwa suna tamattu'i, wataran a samu ka'aba ba mai kewaya ta gaba ɗaya, kowa ya zo aikin hajji ya umara ya aikin hajji ya koma ba zai dawo ba, sai ya zama an bar ka'aba ba kowa kenan. Ya ce wannan yasa na ce a ifradi, saboda in ka ifradi za ka zo ka dawo kai tamattu'i. Ina fatan fahimta. Sannan sahabban duka wannan abun da suka sun fanci fatawa ce da ijtihadi na wannan sahabbai din, ba wanda ya bi da an tada su ko ya gafarta su ko ya masa bakar magana, sai dai da'a ce ba a masa akan abun ba. Jama'a da fatan fahimci wannan abun. Sannan kuma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi annabi yakan faɗi wata magana, su kuma su bayyana ra'ayinsu, abin da suke a daidai ya tabbatar masu, abin suke akan kuskure kuma ya gyara masu. Ina fatan fahimci wannan abun. An yi haka da yawa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace. Wannan ba dalili ba ne dan salaf din ba su zage su ba su aibata su ba. Yanzu ka zage su ka aibata su, kana so ka ce ka fi salaf din, ka fi sauran sahabbai, ka fi Aliyu ilimi kenan, tunda shi bai zaga ba aibata su ba. Kuma ba a taɓa hikudu kaitowa a cin malamin sun ce a ce wannan ya zama wani laifi ma da aka tambaci sahabbai akan shi ba. Allah samu dace. Abu na.
Malam, shi wannan yana tambaya ne kamar shugaban musulmi haka, idan ya ba aka ce an ga wata a wani yanki, to sai shi shugaban ya ce a'a, ba za a ɗau azumi ba.
Na'am.
To wasu sai suka ɗauka, wasu ba su ɗauka ba. To me hukuncin wanda suka ɗauka kuma me hukuncin wanda ba su ɗauka?
To wannan matsala ta ga cin abin da ke ta bincike a kanta. Yanzu wannan rikice mana labirari din yana ga cin abin da haifar mana matsala. Wannan yanzu littafin sun tare. Na dai ga magana daga cikin sharhin Imam Baji, tambaya yake yi kamar sarkin musulmi da muke da shi yanzu. Ina fatan fahimta, sarkin musulmi aka ce, wannan fa ba imam ba ne. Ina fatan ku fahimta. Saboda ba inda yake zuwa jihadi, ba inda yake. Za mu zo mu ji shurut na imam tukuna da kuma rawar da yake takawa. Abin da ake cewa shine sai sarki, sai aka ce matsala ta samu na sarkin musulmi guda ɗaya, sai aka ce An ga wata misali a ƙauyen Ikara, an gan shi a ɗan Matazu, an ga mutane an samu sun ce sun ga wata. Ina fatan fahimta. Musamman ma a samu ga watan a ce mutanen kirki ne da ai san shaidar su. Sai sarki ya ce shi ya rufe daga ƙarfe 9 in bai ji labarin ganin wata ba, duk labarin da zo mai da ganin kuma zai amsa ba. Kamar yadda ake a Najeriya, haka wannan dokar take a wajen sarki musulmi. In dai 9 ta yi ne ko 10, 9 ne ko 10, a ganin duk ba kwa biya abun. Duka dai wanda ke tabbaci 9 dai ko 10 an sa, in dai 9 ta yi ko 10 ta yi, na manta duk wanne ne ciki. Idan ba a faɗa ba to ko da daga baya an zo an tabbatar mai da dukkan dalilai cewa an ga wata ba zai faɗa ba. 9:30 dukka da kai ma rajaman bilgaibi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To yanzu wannan kenan. Sannan a iya zuwa ma kafin taran a gaya masa kawai kuma ya ƙe madagasa ce shi bai gamsu ba, saboda astronomers masu ilimin tarihi sun ce ba zai yi a ga wata wannan a yau ba. Ina fatan fahimta. To in sai wasu gagga cewa to su fatin da mutanen garin sun ga wata ɗin nan sun samu tabbaci an ga wata, za su ɗauki azumin su. Wasu kuma suka ce to bari yau sarkin musulmi biyayya, suka kira kan azumi, ya za a yi da wannan abin? Ina fatan fahimta. Tsakanin da Allah ga cin bahasin da ke ƙoƙari in akan wannan matsalar, abinda na fahimta daga cikin abin da Imam Baji ya faɗa shine idan ya mashi shugaban an samu ingancin ganin wata bai sanar ba, wanda suka ga wata za su yi, za su gaba da azumin su, da wanda ya da ganin wa'annan mutane zai yi azumi. Saboda ka kumanta shi ganin wata an ɗaukan azumi an ɗan fara shi ne da mene? Da ganin wata. In zama ya tabbata an ga wata, kuna da yaƙinin ganin wata, to za ku ɗauki azuminku. Ba ku da yaƙinin ganin wata, don akwai shi mai a wajen ganin wata, sai an ce kuna da yaƙini na ganin wata, kun bi magana an kai keke cewa ga wanda suka gani tabbas su sun gani idanunsu, ko mutane za a yasa shaida ne a wajensu, ko ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, mewa ƙauye ɗaya, gari biyu, gari uku an ga watan nan, babu da za a ce sarki musulmi ce shi ba zai sanar ganin wata ba. A nan ni ina ganin cewa wanda suka ɗauki azumi sun yi daidai, kamar yadda aka ce malamai suka ce idan kai kaɗai ka ga wata sai ka faɗa, sai sarki musulmi ce bai yarda da ganin ka ba, za ka yi azumi ko za ka yi ba? Da yawan malamai mazhabobin Maliki, Shafi wani suka ce zai ɗauki azuminsa shi. Ina fatan fahimta. Wasu ne in kan suka ce a to shi ma ba zai ɗauka ba, amma suka ce ba zai ba, Allah fa ce fa man shaida minkum shara falyasum, wanda ya ga wata sai yayi azumin sa. Da haka wanda suka ga ganin watan da aka yi suka samu aminci da wanda suka ga wata, to za su yi ɗaukan azumin su. Wannan fahimta ta ce ni kuma nake faɗa yanzu. Wanda kuma suka ga cewa su ba su gamsu, suna nan muƙallida zuwa ga shi sarkin musulmi, sai su jira sai da irin da ya ga wata ɗin tukuna. Sannan abin da sarkin musulmi ke cewa gaban da malamai suka faɗa, Ibn Taymiyya dogon bayani akan wannan matsalar, cewa mu musulmi ba a ɗan fara wannan ibada tamu da ilimin hisabi ba. Kun fahimta? Ba ɗan fara ibada da ilimin hisabi ba. Abin da aka ɗan fara ibada azumi shine da gani na wata. In an ga wata, ko da masu ilimin hisabi sun ce ba za a gan shi ba, to za a tashi da azumi. Idan ba ga wata ba, ko da sun ce za a gani, ba za a tashi da azumi ba. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin shari'a, ru'ya basariya ba ru'ya ta hisabi ba. Jama'an fahimci wannan abun ko? Annabi ya ce mu muna al'umma ce jahiliya wanda ba ma abin da aka sa shine da gani za mu amfani da ganin watan mu. Allah dai sa mu dace. Mai wa kafin azumin, tunda muna fa muna so za mu muhadara, za a yi wa'azi akan azumi da hukunce hukunci din kafin azumi. In ni ne ma zan, wani zai dai watakila za a zo za a tabbatar da wayannan masai din don a fita daga cikin saɓani insha Allah ta'ala. Sannan nasiha da muke wa sarki musulmi shi ne ji tsoron Allah, don akwai wanda duk abin da ya ce ɗin shi ne za a yi. Kuma kun san wani abu ne, masu wannan ilimin ganin watan ai suna saɓani. Wasu ce eh za a iya hawa shi a gan shi, wasu ce eh ba za a iya ganin shi ba, wasu ce kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Da haka shari'a ba ta sa mana wannan abun ba. Wallahi Musa na Mal Ahmad.
Malam, game da ka ce manzo Allah sallallahu ya yi tamattu.
Alayhi salatu wassalam.
Tamattu ya yi ko?
Ya yi tamattu'i. Tamattu'i kaga kira ne ana ce da shi tamattu'i. Ifin a wannan tamattu'i kuma wanda ake aure shi ma ana ce da shi tamattu'i. Ina fatan fahimta. To amma sai dai wannan kalmar na amfani ta ba ita ce shahararra a wajen mutane ba, amma masu karatu sun san akwai wannan magana.
Kirani tamattu'i, tamattu'i wanda muka fi sani sunan shi tamattu'i, amma annabi da ya aikin haji kirani yayi shi a aikace, sannan kuma ya ce sabai duka su tamattu'i sai wanda ya koro hadaya kawai. Allah samu dace. To abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka samu dace duniya da kiyama. Ya Allah ka raba mu da aikin da na sani duniya da kiyama. Allah kakka sa mu yi da na sani a duniya ko a kiyama. Ya Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. Duk mai wata buƙata Allah ka sani, Allah ka biya mana. Masu matsaloli Allah ka yi mana matsalolinmu. Allah ka sa mu cika da imani kamar kyakkyawar cikawa. Allah gafarta mana Albani ka suke kabarinsa, ka kyautata bayansa, ka sa masa albarka. Makarantar da ya bari kuma Allah ka tsare da tsarewa ka ya Allah, innaka anta khairun hafiza wa anta arhamur rahimin. Ya Allah duk masu nufin makarantar da makirci da sharri da kulle-kulle Allah ka san su, ka fi ƙarfin kowa, kuma wannan waje kuma naka ne. Allah kai maganin su, Allah ka kunyatar da su, kar su ga faɗo wajen, kar kuma su ga kada su cimma nasara akan abin da suke nema ya Allah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم. Akwai wata makaranta, makarantar Malam Sheikh Shu'aib Bada Shu'aib Salih mu'assasa.